الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
To wallazina amanu, wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
To rakamu, rakamu, rakamu.
لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Sai yaya?
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا.
نعم.
كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا.
نعم.
ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
نعم.
وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana musulmai, ‘yan uwana ahlus sunna, ‘yan izala da sauran al'umma baki ɗaya, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tattara mu a wannan masallaci namu da ke nan headquarter ɗinmu da ke nan Utako, Abuja. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan taro.
آمين.
Babu shakka jawabai sun gabata, kuma gamsassun jawabai daga babban sakatare janar. Shugaban majalisar malamai ya biyo baya ya yi bayani.
نعم.
Abin da ya sa na fara jawabi na da cewa ‘yan uwa musulmai, maimakon irin wannan taro nakan ce ‘yan uwa na ‘yan izala.
نعم.
Akwai dalili.
نعم.
Taron da muka yi a Kaduna kafin mu yi tafiya zuwa Saudi Arabia, na buɗe taron da cewa 'yan uwa 'yan Izala nake musu bayani.
Ƙwarai.
A sai ban sani ba. Masu sauraron sun wuce 'yan Izala. Ya kai al'ummar musulmi baki ɗaya ake magana da su.
Na'am.
To ina fata duk wanda ya ji ba daidai ba, ko aka mishi ba daidai ba, ko aka yi bayanin da bai gane ba, ya yi soke-soke maganganu, ina fata Allah ya gafarta mana mu da su baki ɗaya. ‘Yan uwanmu. Taron a lokacin da muke bayani, asalin wannan taron ba wai ƙungiyar Izala ce ta shirya ba.
Na'am.
Ya kamata a gane. Amma da yake dukkan ƙungiyoyi suka haɗu suka aminta cewa a yi haka, taron ya yi kama da taron musabaka na Alƙur'ani.
Gaskiya.
Taron musabaka, babu yadda za ka yi taron musabakan Alƙur'ani ka ce ƙungiyar Izala ce kaɗai take musabaka. Sai dai wanda ya ware shi kaɗai da yake baya so ya zamanto an shugabance shi, sai shi shugaba ne kullum. To shi ai in kana neman wanda ya ware, in ka same su sun zamanto innama ya'kulul alganam zi'bu min alganam
alqasiya.
Saboda haka sai kenan tunda sun ware ba sa cikin wannan taro. To amma majoratin al'ummar musulmi suke gudanar da musabaka na Alƙur'ani a ƙasa baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To irin wannan taron da ake yi kuma aka sake ganin cewa ya cancanci a yi wani mu'tamar, a yi wani taro da za a ƙara fito da wato darajoji na makaranta Alƙur'ani mai girma, darajojin littafin Alƙur'ani mai girma, da kuma ƙoƙarin haɗa kan al'umman musulmi saboda su samu wani inuwa guda da za su iya tattaunawa su gane bambance-bambance da ke tsakaninsu bai fa shafi littafin Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Kowannensu ya yarda Alƙur'ani mai girma, in ka kira shi zai zo ya saurara. Sarkin musulmi mai alfarma Sultan ya ce, to irin wannan fikira, irin wannan tunanin da ake da shi, ni zan jagoranci taron baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ma'ana shi zai jagoranta. Idan yau aka ce ƙungiyar Izala ce take shirya irin wannan taro, in mun gayyace ku, mun san irin gayyatar da za mu.
Ƙwarai.
In mun ce ku zo, za ku zo ko ba za ku zo ba? Dama kun saba zuwa. To amma yanzu dukkan ƙungiyoyi sun yadda cewa a irin wannan taro muna da challenges da ƙalubale iri-iri. Alaramma Nasiru Gwandu, na ce yakan yi ƙira'a, wani ya min magana, yakan yi ƙira'a irin na Larabawa, yakan yi kuma irin na tsangaya, sai na ce na gargajiya da muka taso a kai. Dukkanin mu mun bi wannan hanya. Ai ba ni nake faɗi ba, wanda ke faɗin labarin shine ke cewa yana iya irin namu na gargajiya. Ƙur'ani ba gargajiya ba ne. Alƙur'ani littafi ne na asali na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kowa da kowa ya ainihin wato aminta littafi ne na Allah subhanahu wataala, ya girmi kowa Alƙur'ani. Duk wanda ke raye a yau ya tashi ya ga Alƙur'ani a gidansu, kuma watakila akwai irin hanyoyin da ya biyo don haddan Ƙur'ani ko karatun Alƙur'ani mai girma. Yanzu ga shi da ƙira'ar da yake yi, amma yakan iya yin murya da sauti irin na Larabawa. Ba ma wannan ba, yanzu digirin sa biyu akan fannoni na ƙira'a na Alƙur'ani, wanda in zai tsaya ya yi bayani ya karantar. Mun sanya muhadara wanda za a yi irin wanda aka saba yi na ƙungiya kafin Ramadan, in Allah ya yarda za a yi muhadara na alarammomi a ƙara bayyana musu yadda tajwidi na Alƙur'ani da ƙira'at suke, da yadda ainihin wato sanin ulum daban-daban na Alƙur'ani, wanda za a yi kuma a nan headquarter.
Allahu Akbar.
Kuma in Allah ya yarda wannan taron za a yi shi sati guda kafin taron da za a haɗa kowa da kowa.
Na'am.
To sai ya zama ƙoƙarin da nake isar da saƙon wa 'yan uwa da muka tara su a Kaduna don su gane muhimmancin taron nan da ake so al'ummar mu su halatta. Taro ne ba na ƙungiyar mu kawai ba, taro ne na sauran ƙungiyoyi baki ɗaya. Da nake magana da su a sai harcen yana tafiya gaba ɗaya duniya baki ɗaya, ban sani ba. Sauraron da ake yi al'umma ne suke sauraro wuri daban-daban. Kuma ban yi cikakken bayanin da kowa zai iya ganewa ba, kwaɗaitarwa nake yi ga al'ummar mu. Sai dai maganan da yake kafin ta fito daga wurin Sultan, Kafin ta fito daga sauran ƙungiyoyi, ko da ma sun yi, Allah ya taimake mu da wannan ƙungiya tana da media mai ƙarfi, tana kuma karɓuwa ga al'umma, suna fahimtar ta. Daga yin wannan magana, masu fassarawa suka fassara irin bayanan da Sheikh Dr. Ibrahim Jalo, shugaban malamai, yayi lokacin da aka gama ba da labarin hadisul ifk. Aka ce daga nan sai wanda ya halaka ya halaka, kowa da irin tunaninsa. 'Yan siyasa suka fara tunanin siyasa, lissafinsu kaza ne. A'a, ya kamata ku mana adalci, ya kamata ku gane abin da muke iya. Yanzu aƙalla in ka ce ina za mu samu kuɗi, mun saba taro ko ba mu saba ba?
Sosai.
Mun saba. Aƙalla muna da masallatan juma'a sama da 10,000 har zuwa 15,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya. Daraktan masallatan shine Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai. Daga nan ofis za mu ba da umarni ga kowane masallaci, ɗauki calculator ɗinka don Allah ka buga. Juma'a nan mai zuwa, in muna son kowane masallacin Izala ya ba mu naira 10,000 kacal, 10,000 daga wannan masallaci, 10,000 so 15,000, 10,000 naira times 15,000 zai baka miliyan 150. Miliyan 150 aka yi sati 4 ana nema, ya baka nawa? Miliyan 600. Wannan ba tare da mun nemi kowa ba. Muka ce yin Izala ko ba mu, za ku bayar ko ba za ku bayar ba? Sun saba. Naira 10,000 goma kawai, ba mai yawa ba. Akwai masallacin da in mun ce su ba da 100,000 za su bayar. Nan masallacin na iya ba da miliyan 1 ana so a bayar.
Sosai.
Ka yi lissafin masallatanmu 15,000, kowa ya ba da naira 10,000, 10,000, 10,000. Ku gaya wa wancan ɗan jaridan, in muka yi wata 6 muna tara wannan, nawa muka tara? Ai na da yawa. Sannan mai lissafin za mu je wurin wani mu nemo taimako, shi mai cewa zai zo ya nemo taimako, ko ba an je wurin wani minista ko wane ne. Ai al'adan addini haka aka sani.
Ƙwarai kuwa.
Malamai su kawo gudumawarsu na karantarwa, masu kuɗi su kawo taimakon tallafi. Ina son gaya muku, ba alfahari, mun yi taro a nan, mun tara duniyar musulmi, shugaban Rabitatul Alamin Islami, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin musulunci na duniya, Abdul Muhsin Turki na wancan lokacin, mun kawo shi nan. Ya zo ya halarci wannan taro namu na conference. Kun san nawa ka kashe? Ba sai na faɗa ba. Kuɗaɗe ne masu yawa bayan Allah suka bayar. Mun yi irin wannan taro na conference a Lagos, Tafawa Ɓalewa. Mun tara mutane 'yan arewa suka shiga Road safety da ke Lagos, suka ce wallahi an tara mutum sama da miliyan 1, amma ba su san mutane masu ladabi da biyayya irin wa'annan 'yan ƙungiyar Izala. Babu wanda ya beating traffic ko so ɗaya. 'Yan agajinmu sun tsara. A irin wannan taro mun gayyaci shugabanni daban-daban. Akwai wani wanda muka gayyata a lokacin ba zai iya kawo kansa da jirgin sama ba. Cikin shugabanni da muka gayyata daga ƙungiyar, cikin abin da muka samu muka yi shatan jirgin sama ya je ya ɗauko mana shi ya kawo.
Allahu akbar.
Taron nan ya yi aƙalla shekara 10 yanzu.
To.
Bari in gaya muku, ba alfahari ba, duk abin da aka ce muna ciki, in Allah ya sa mu zo kawai ciki, shi wannan dattijon ko tsohon ba zai shiga ciki ba, ba zai shiga ba. Ina son gaya muku, komai alkhairin abin
Komi kuwa ya ce.
ba zai shiga ba. Saboda haka ya saba zage-zage da faɗin maganganu a kanmu. Duk lokacin da ya magana ko cin mutunci ko zagi, ni abin da nake jira kawai bayan sa ɗaukaka Allah ke kawo mana. Shi yasa ba mu shi masa.
Allahu akbar.
Bari in gaya muku wani magana. Akwai masallacin su a nan Abuja guda ɗaya. Wata mata ta zo nan ta same ni a headquarter, ta bugo. Ina so ku riƙe wannan. Kuma wallahi tallahi billahi, labarin da nake faɗi su sun sani da mutanensa. Matan nan ta ce, na ga wani masallacin Izala da ke, ya suna unguwancan, Guzafe, an kasa ƙarasawa, kullum lancin ake.
Da Allah shugaba ka bani dama in karasa. Ban nuna mata muna da wani bambanci ba. Na ce bismillah, ki haƙuri, zan kira kuma zan yi magana, a zo sai a gaya miki lokacin da za ki karasa. Na ɗauki waya na bugawa ɗaya daga cikin malumansu a Jos. Na ce ga wata mata bayar Allah ta zo ta ga masallacinmu, tana so kuma ta ƙarasa mana fi sabilillah. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya saka mata da alkhairi. Na ce je ka gaya wa malam. Sai ce shugaba ce to ba ni kwana ɗaya. Na ce na ƙara ma kwana biyu. Bayan kwana biyu sai kira ni, ya ce don Allah shugaba kai haƙuri, wallahi wannan magana in na faɗa daga wurinka aka samu, ni kaina matsayina sai an kore ni.
La ilaha illallah.
Abinda za a yi, kira mataimakin sawa ne ka mishi magana, ya je ya mishi magana. Na buga waya na kira mataimakin, na ce ga wani nasara da Allah ya bamu, wata baiwar Allah tana so ta ƙarasa mana masallacinmu nan na Guzafe da kullum ake lancin bakara. Ya ce Allahu akbar, Allah ya saka da mata da alheri. Na ce a gaya wa malam. Ya ce to ba ni kwana 3. Kamar almara. Bayan kwana 3 na buga mishi, sai ce akar makalla Allah ya sauke.
Amin.
Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Ce Allah ya sauke. Na ce amin. Na ce me faru? Ya ce wallahi ba magana da ba mu yi ba. Ya ce in dai alkhairin nan na a gina masallaci in ta hannunka ya zo ba sa so.
Inna lillahi wa inna
Ce ba sa so. Na ce ba ya so. Na ce kuma kuke bin sa haka? Ce to ya zamu? Ce da yadda za ku. Saboda haka kun ga ƙoƙarin da aka yi alheri ne fa ya zo za a gina mai masallaci, amma da ke ta hanya na ne baya so.
Rabe.
To me kuke tsammanin aka ce wannan ina ciki zai shiga? Kuma cikin tattaunawar da muka yi da zama a ɗauki decision ɗin, akwai wakilinsa a ciki. Akwai wakilinsa a ciki. Da su aka zauna aka yi komai. Da suka gane cewa to in wannan abu aka yi alkhairin suna kallon gaba ɗaya da yake ni na fara fitowa ne magana zai dawo kaina, za a riƙa cewa taron Bala Lau ne, to shikenan an fasa. Bayan haka bari a ba da sanarwa. Wannan abin tausayi ne. Abin tausayi. To saboda haka mu mun saba, in ba ku manta ba, akwai lokacin da ya ce da Kabiru Gombe da Bala Lau wannan yara Allah ya shirye su, Allah ya keɓo bayi ko sun tafi ƙasan Turawa, ba mu san da me za su dawo mana da shi ba.
Allah ya keɓe.
Da alheri muka dawo. Kuma za mu sa a gaice ka Turai ɗin, taron Ahlus Sunna na Turai, ka je ka yi jawabi.
Da Hausa ko da
Wa ya sani? Saboda haka ɗan uwa, na yi wannan bayani ne saboda ya fito ya wasu maganganu da yawa, amma ba raddi muke so mu yi ba, sai dai mu ƙara gaya wa jama'a duk abin da muke ciki in na alkhairi ne. Ni ina so in tabbatar muku duk taron da muke sai mun aika musu a rubuce da Malam Ibrahim Idris. Wata ran nakan ba su wasiƙa ce ku kai. Hatta taron buɗe masallacin nace da sun rubuto min suna gayyata ta da naje. Ran da ake buɗe masallacin, wani minista guda biyu cikin ministocin Najeriya ya bugo mini cewa shugaba za mu je buɗe masallacin ku, gashi na kasa samun location number, ina ne ake buɗewa? Nace ban minti 5 zan tura mana location. Na buga na kira shugaban kwamitin buɗe masallacin, nace turo min address ɗin masallacin, akwai waɗansu bayan Allah da za su zo buɗewa. Yace shugaba Allah ya saka maka da alkhairi. Suka turo min kuma na tura musu. Saboda haka mun ɗauke su ƴan uwa ne, mun ɗauke su ƙoƙari ake yi idan akwai wani alkhairi da ya fito ta wurinsu za mu ƙarfafa al'umma su haɗu su yi abin da ya kamata. To amma yanzu ƙulle-ƙullen da ake yi, yaya za a kai saƙon zuwa ga gwamnati ta hana taron? Kuma za ka yi mamakin da suwa ake shiryawa. Za ka yi mamaki.
Sannan waɗansu sun ba wa taron mummunan fahimta cewa zuwa za a yi zauna kawai a yi ta karatun Alƙur'ani, domin in an yi karatun Ƙur'ani a nemi halaka waɗansu. Alaramma, yanzu Ƙur'ani ya zama shine abin halaka al'umma? Alƙur'ani mai Allah ya ce? Wa nunazzilu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Yaya?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Har yanzu Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan أعجميا.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Yaya?
أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Da Allah ku gaya wa wannan da ya jawabi, wani ko tsohon waziri ne, ku gaya mashi bayanan da ya yi na nuna cewa za a haɗu a karanta Alƙur'ani domin neman halaka waɗansu, mu ba haka ne manufar mu ba. Ƙur'ani baya halaka kowa. Ƙur'ani waraka ne. Ƙur'ani waraka ne.
Ƙwarai kuwa.
Zai warakar da wanda bai da lafiya. In an karanta shi za a samu zaman lafiya. Idan ka karanta Alƙur'ani baka ma roƙi Allah da shi ba, baka ce Allah ya biya min buƙata ba, sai Allah ya dubi meye buƙatar da ke zuciyanka saboda karatun Qur'ani Allah ya biya maka. Allah na kunyan makarancin Qur'ani ba sai ya daga hannu yayi addu'a ya roƙa ba, domin karatun ibada ne. Akwai addu'a ta ibada, akwai ta matsala, ka nemi biyan bukatanka, Allah ka min kaza, Allah ka min kaza. Saboda haka wannan taro, ‘yan uwa, kamar yadda na faɗi tun farko, taro ne wanda yake akwai ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi, ba kuma don komai ba, don ƙara haɗuwa akan littafin Allah. Akwai lakcoci da za a yi a ƙara fahimtar da al'umma. Yanzu shugaban majalisar malamai ke faɗi, in ka ga alarammomi mu 'yan tsangaya irin ƙoƙarin su wurin haddan Alƙur'ani, amma za ka tausaya musu.
Wallahi.
Akwai da yawa daga cikinsu sun yi haddan Alƙur'ani ba su san ma'anan Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Wani ma zai yanko wani ayan Ƙur'ani sai ya haɗa ta da wata magana kawai da ta daidai da Hausa, ya ɗauka haka ne fasarar, haka ne ko babu? Ba irinsu ba ne da muka bari ba a ɗauki matakai ba, wa'annan 'yan Kala Kato suke ƙoƙarin ɗiban su.
Ƙwarai ne, sun ɗebe su da yawa.
Saboda sun ga sun yi haddan Ƙur'ani, sun kuma su 'yan Kala Kato sun ce Ƙur'ani kawai suke so. To shi yanzu duk inda Alƙur'ani yake za a ɗibe shi. Amma idan aka tsaya aka mishi bayani, ya gane Alƙur'ani da sunna tare suke tafiya. Allah ya saukar da Alƙur'ani don a yi bayanin sunna, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Saboda haka wannan littafi na Alƙur'ani an saukar da shi ne wa manzon Allah don ya bayyana wa mutane irin abin da aka saukar mishi, sai ya yi bayani. Bayanin kuma shine hadisai. In mun samu saɓani da ni da kai, Qur'ani ya ce farudduhu ila Allahi war rasuli.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Sai Allah ya ce mai
ذلك خير وأحسن تأويلا.
In an samu saɓani, na ce haka, ka ce ba haka ba, Allah ya ce mu mayar wa littafin Allah, mu mayar da shi ga sunnan manzon Allah. Ina ne littafin Allah? Alqur'ani. Ina ne sunna? Hadisi za a duba. To wannan taron zai ƙara jawo alarammominmu na tsangaya. Har ma muna ƙoƙari a tabbatar da an yi tarjaman Alƙur'ani zuwa ajami.
Allahu akbar.
Gefe ɗaya karatun rubutun Alƙur'ani, gefe ɗaya fassaran da ajami. Idan ya karanta Ƙur'ani sai ya ga ajami me ya fassaran ayan da ya karanta. Cikin wannan kaga ya samu ƙaruwa.
Sosai.
Akwai 'yan calligraphy, za a yi exhibition na ƙur'anin. Ga ƙur'anin da ya shekara dubu kaza, ga yadda yake, ga yadda aka rubuta shi, ga yadda ake haddasa a da, ga kuma ci gaban zamani da ya zo yadda ake iya haddan shafi 2 a rana. Wanda yake hadda da allo ya san allonsa ƙarshe ran da ya wanke wuri kaza ne. Wanda ya yi hadda da shafin Alƙur'ani, in ana karatu in ya kawo ƙarshen shafin an san shafi ɗaya da yake karantawa a sallan tarawih. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda kowanne da dabaru da hikimomi. Abinda muke kira ga sauran ƴan uwanmu Ahlus Sunna, har yanzu ƙofar mu a buɗe take, don Allah, don girman Allah, wanda duk ya ga cikin wannan taron akwai abin da ya gani in an yi shi saɓa wa Allah ne, in an yi shi ba daidai ba, ya sanar da mu, ya ba mu sanarwar cewa a gyara kaza. Mun yi alkawari za mu gyara insha Allah.
Allahu Akbar.
Za mu gaya wa mai alfarma sarkin musulmi cewa kaza da aka ce a gyara, sai a gyara. Amma watakila ba shi kake nufi ba. Ƙofar mu a buɗe take, ƙofofin mu a buɗe suke. Duk lokacin da ka buga waya za ka same mu. A to me dalilin ka da sai ka shiga media ka ce kaza, ka ce kaza, don a san ka? Ina fata sauran ƴan uwanmu musulmi za su ƙara taka tsantsan. Daga ƙarshe, wani hadisi ɗaya tak na so in karanta mana na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda wannan hadisi idan mun ɗauke shi mun yi aiki da shi, zai ƙara taimaka mana wurin kiyaye martaban ƴan uwanmu, martaban shugabanninmu maluma. Babu shakka 'yan siyasa suna da tunani irin nasu. Ban sani ba ko kun ji bayanin wani daga cikin elite manya na wannan ƙasa. Ya ce da yakan ba wannan gwamnati shawara ya fito ya yi magana a gyara policy kaza da kaza, amma yanzu ya daina faɗa saboda baya son gwamnatin ta ci nasara. Wataƙila kun ji.
Ƙwarai da gaske.
Kenan ga ɓarna nan ba zai iya faɗa ba, saboda in ya faɗa gwamnatin za ta ji kuma ta gyara. In ta gyara ta yi nasara, to shi ba nasara yake so.
Subhanallah.
Qur'ani kuma cewa yayi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Kuma Alqur'ani ya nuna mana wannan al'umma ita ce fiyayyen al'umma saboda alkhairinta. Kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Shikenan. Darajar wannan al'umma shine ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ta yi umarni da aiki mai kyau, ta hana mummunan aiki. Abin da nake fahimta shine ana ƙoƙarin ɗaura al'ummar mu kan ƙiyayya ga jagorori, shugabanni, ko da sun yi abin kirki ba a son a bayyana don kar su ci nasara. Yayin da sauran ƙasashen musulmi kullum addu'ansu shine Allah ya shiryi shugabanninsu, don shiryar shugabannin shine alkhairi ga al'umma baki ɗaya. To abin da nake cewa, kai ɗan siyasa da ka mai da abin siyasa, kuma addu'a ka shine ka ci nasara ka samu cin zaɓe, ko? To baka tunanin ran da Allah ya baka zaɓen nan, kai ma kana neman malaman nan da sauran al'umma su taya ka, su riƙa maka da addu'a ka gama lafiya? Idan lissafin ka yanzu shine wayanda suke kai, duk yadda za a yi a ɓata su, a ci mutuncinsu don kar su yi nasara saboda ka samu. To ran da kai ka samu, baka son ka ci nasara?
Kana so.
To kai ma Allah na iya jarraba ka.
Ƙwarai kuwa.
Ran da Allah ya kawo ka wannan mulkin, sai Allah ya sanya wa talakawan da da kake zuga su cewa su yi bore wa shugabanni, kai ma Allah shi ke mallakan zukata, sai ya juya zukatan talakawan zuwa ga ƙiyayya gare ka. Saboda haka ya kamata a yi adalci. To waɗanda suka rage cikin al'umma ake ganin kimarsu da darajarsu su ne maluma.
Ƙwarai.
Idan aka zubar da martabar maluman da darajarsu, babu wanda ya rage kuma mai daraja, shikenan kowa ba zai faɗa a ji ba. To kai ma lokacin da ba mai faɗi a ji, kana neman a taya ka, sai Allah ya hana wanda za su taya ka.
Na'am.
Ya kamata ka yi wa kanka adalci. To shi yasa wannan hadisi na manzon Allah, manzon Allah ya yi wannan hadisi yana nuna ƙarshen zamanin, irin abin da zai faru da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji hadisin Sauban, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-aqlatu ila qas'atiha. Faqala qa'ilun aw min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl La yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabba, mahabbata minkum, wa yuqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahn. Qala qa'ilun: ya Rasulallah, wama al-wahnu? Qala: hubbu ad-dunya wa karahiyatul maut. Abinda manzon Allah ya ce shine wannan al'umma tamu ta musulmi an kusa al'ummomi na duniya ta yi musu ca a kai. Yahudawa sun taso musulmi, mutanen Hindu sun taso, Nasara sun taso, mushrikai sun taso. Kowane kafiri a duniya yana neman ya zai yaƙi musulunci da musulmi. Irin yadda aka tasarwa musulmi, kai ka ce kaman akwashi na cin abinci aka kewaye ga masu cin abinci suna jin yunwa, kowa na bukatan ya ci wannan abincin. Kenan haka za a maida musulmi ta ko'ina ana cece kuce, ana ƙoƙarin cin mutuncinsa da walakanta shi. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, saboda lokacin muna ɗan ƙanƙani za a yi mana haka? Sai manzo Allah ya ce, ina, kuna da yawa, amma yawan ku a wannan lokaci kamar ba mai amfani ba ne, kamar taron yayi da in an yi ruwan sama zai ɗebo totuwa da yayi da abubuwa iri-iri ya zo wurin lambatu, sai kaga yayin nan ya tsaya a sama, ruwa ya wuce mai kyau. Duk da ruwan zai je ya amfanar da amfani ya fitar, amma yayin ba shi da amfani. Saboda haka za ku zamanto ga kunan kamar taron tsintsiya da baya iya shara. Saboda me zai faru? Sai manzo Allah ya ce, Allah madaukakin sarki, la yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum mahabbata minkum. Allah zai sanya wato a cire, Allah zai cire wato ƙauna ko ƙwarjini da kafirai suke kallo naku, suna tsoron musulmi, suna kallon shi da daraja. To a irin wannan lokaci Allah zai cire darajar su a cikin zukata. Ƙwarjinin nan da musulmi suke da shi da tasirin da suke da shi, sai Allah madaukakin sarki sai ya cire shi. Sai ya zama kafiran da in sun ga carbi su ji tsoro, in sun ganka suna jin tsoro. Sai ya zamanto cin hanci da rashawa tare ake yi, shaye-shaye tare ake yi, in ana neman mata tare ake yi, waɗansu abubuwa na saɓawa Allah tare da su ake yi. Sai ya zamanto ba musulmi bai da wani ƙwarjini da tasiri a wurinsu. Bayan haka sai Allah ya sanya muku rauni a cikin zukatanku. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, menene raunin da za a sa mana? Sai manzo Allah ya ce, hubbud duniya, son duniya da kuma kin mutuwa, wa karahiyatul maut. Son duniya, kowa na so. In ka ji mutum ya tashi na jawabi ya ce ai kuɗi aka ba su, to kai me aka baka kake wannan jawabi? Mai ƙoƙarin ya nuna kuɗi aka ba don araba, shi ma yanzu kuɗin aka ba shi don yi wannan magana ko? Za ka yi mamakin wani hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, zai ƙara maka ƙarfi. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce, la yazalu qalbul kabir shaban fi ithnayn. Mutum yana ƙara girma, yana ƙara zama dattijo, zuciyarsa na komawa ɗanye irin na matashi cikin son abubuwa guda biyu. Ba abin da yake so kamar abu biyu. Menene? Fi hubbi dunya wa tul am. Son duniya da son burace buracensa ya cika. Yanzu wannan tsohon da yake magana, da an za an koma an ƙunshi, an bashi wani ƙunshi, an ce muna son mu ganka a wurin wannan taro, yanzu zaka gan shi a wurin. Saboda zuciyar ɗanya ce, tana son duniya, tana sha'awa. Saboda haka kenan zaka ga mai maganan cewa neman duniya ake yi, ana kaza ana kaza, to shi ma ba abin da yake so fiye da duniya. Saboda haka musulmi, idan kuna so, idan muna so mu ƙara dawowa darajarmu da martabarmu ya ainihin wato ƙara karɓuwa, to mu komo zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu gyara al'amuranmu. Idan mun gyara al'amuranmu, sai Allah ya ƙara taimakon mu. Kuma babu abin da zai gyara mana sai Alƙur'ani, sai karantarwa, sai ikhlasi, sai mun koma zuwa ga Allah, mu haƙura da ainihin wato cece ku ce. Alƙur'ani ya zamanto mai mana wa'azi. Alƙur'ani yana maganin ainihin wato girman kai. Abubuwa guda uku ko huɗu idan ya shiga zuciyar mutum, da waya yake warkewa. In girman kai ya shige shi, to ko an karanta mishi hadisi Baya iya karɓa. Ina son gaya muku, su dai wayannan ƴan uwan namu, akwai lokacin da muka haɗu, kun san ƙungiyar Izala tamu ita ce wanda in an je aikin hajji take raba masallatai a ko'ina a Makka, unguwa unguwa ana wa'azi. Wallahi ina rantsa ga Sheikh Muhammad Kabir Haruna yana yi kamar yana bacci, amma yana ji. Akwai masallacin da muka je, a masallacin ko dai Kullun Kwai ko Mai Gammo ko Ɗan Gobir, duk masallatai ne a Makka. Ɗaya daga cikin maluman da ya zo muka haɗu za a yi wa'azi da shi, masallacin gaba ɗaya kowa na wad'ul yumna ala yusra, kowa haka yasa. Shi ma ranar sai muka ga ya kama. Ya kama ko bai kama ba?
Ya kama.
Ya kama. A wasu bukur ne ko?
Wasu bukur.
Ya kama. Saboda me? Saboda yanzu baya cikin mutanensa. Yanzu ya zo ya ga masallaci gaba ɗaya, shi kaɗai ba zai iya sake hannu ya sallah ba. Washe gari da biyu suka zo suka gan shi, sai ya sake. Saboda yanzu sun gan shi za su kai labarin headquarter. Kaga ba bautan Allah yake, bautan headquarter yake. Saboda ku riga gane yadda mutane suke. Kuma sannan idan aka zo ana taro, in harkar duniya ce, harkar rabo, harkar menene, akwai wani gwamna da ya gayyace mu, ya ce da ni da shi kawai ke so ya gani. Malam Kabiru ya sani. Da gwamna ya ce zai ba da saƙo, na ce to ni zan tafi, zan yi tafiya, babban sakatare ku tsaya ku karɓi saƙo. Shi ya ce ina, ba inda zan je sai an kawo na karɓa. Haka dai ko ba haka ba? Nan ya kwana, ni na yi gaba. Saboda haka an kai zuciyar ne. Ai ba ma raddi dama, amma yanzu ina ta'aliki ne akan abin da ya gaba. Kada ku manta da liki. Saboda haka ina fata ku gaya mishi saƙon ya isa, ya isa ko mu ƙara? Ya isa. To wa in udtun udna. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Wannan taro in ba za ka zo ba, kai wa taron fatan alkhairi. Taron nan ko ƙungiyar Izala ita kaɗai take so ta yi wannan taro, wallahi za ta iya. Kuma za mu iya ɗaukan ɗawainiya ba tare da kowa ya ba mu ko sisin kwabo ba. Tsakanin mu ya mu Allah ya ba mu damar al'ummanmu sun gamsu da me muke yi. Marayu kawai da muke tallafawa sun ce bai kamata a tallafawa maraya ba, har maraya ma sun mishi hasada, maraya ma kana mishi hasada. University, duk abin da ya kamata a ce an yi, muna nan muna tsaye muna tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ita gwamnati muna mata addu'a, muna mata fatan alkhairi. Babu wanda zai taruwa irin wannan lokaci ko a wani zamani ne sai ya gayyaci shugaba da ke jagorancin wannan zamani. Zamanin Goodluck Jonathan yana shugaban ƙasa, ba mu da kowace irin alaƙa da Goodluck. Har yayi gwamnatinsa ya ƙare ina shugaban Izala, wallahi tallahi billahi ban taɓa haɗa ido huɗu da shi ba.
Allahu akbar.
Ban taɓa zama da shi ina shugaban ƙungiyar Izala. Amma bai hana ba, lokacin da za mu yi taro a Lagos muka ce babban bako na musamman shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Sai tura mana Namadi Sambo ya wakilce shi, saboda shi ba musulmi ba ne. Saboda haka me zai sa za mu yanzu ba za mu gayyaci Bola Tinubu ba? Zamaninsa ne, kuma sannan mai ƙaunanmu ne.
Ƙwarai kuwa.
Ya zo ya yi sallah a masallacin nan ban san iyaka ba. In muna da nasihan da za mu mishi, muna da hanyar da muke iya aika mishi nasiha. Kuma ba za mu yi wa shugaba nasiha mu zo kan mimbari mu ce jiya nan ina tare da shi na mishi nasiha na ce ya gyara kaza, ya gyara kaza. Har mutanen gwamnatin suna tsoron su tattauna irin wasu abubuwa da wasu malama, domin da zaran sun yi magana da su za ka je kan mimbari. Saboda JJC yanzu ya fara hulɗa da mutane manya. Allah ya sa mu dace. A hankali zai koya, a hankali zai koya. Allah ya sa mu dace. Ina fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora.
Amin.
Wannan taro ba taron ƙungiyar Izala bace, amma ƙungiyar Izala na ba taron cikakken goyon baya. Sauran ƙungiyoyin ɗariƙoƙi daban-daban duk suna ba wa taron goyon baya. Kowanne zai zo da salon al'ummarsa, kuma in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa an yi taron Ba tare da an yi wani abu da ya fita daga karantarwar Alkur'ani da Sunna. Duk abin da za mu iya za mu, in kaga wani abu ya faru, wallahi sai dan ya fi ƙarfin mu. Amma duk abin da za mu faɗa a gyara, za mu iya ƙoƙari. Kuma duk wanda suka ci zarafin mu ko suka faɗi ba daidai akan mu ba saboda ba su fahimta ba, Allah ya fahimtar da su. Kuma wallahi mun yafe musu, wallahi mun yafe musu. Kuma ba za mu waiwaya mu kalli wannan ba. Kuma su zo mu tafi, su zo mu tafi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!